Da ɗumi-ɗuminsa, Rarara ya je gidan Malam Na Ta'ala domin miƙa ta'aziyya. Ana ta magana a kan shugaban ƙasan USA. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine suke ta trending. Na wannan shahararren mawaƙin nan kuma shugaban mawaƙan Najeriya gaba ɗaya, wato Dauda Kahutu Rarara. To a yau ya yi tattaki domin ya je miƙa saƙon ta'aziyarsa ga 'yan uwan marigayi, wato Mato na Mato, wanda aka fi sani da Malam Na Ta'ala, inda ba shi kaɗai ya je ba, har da wannan babban amini nashi, wato Alhikima, da kuma matarsa. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe. Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine ana ta magana akan shugaban ƙasar USA bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wata baiwar Allah inda ta fito take ta magana akan wannan abu, ko kuma dai akan shirin da Donald Trump yake so ya aiko wa Najeriya, inda dai duk wanda bai san me ke faruwa ba, rikici na shirin ɓarkewa tsakanin USA da kuma Najeriya. Allah ya kyauta. To akan hakan ne dai ita wannan baiwar Allah ta fito take ta magana akan cewar fa ya kamata malamai a tsaya a yi addu'a, domin kuwa fa ana ganin wannan abu kamar wasa zai iya zama gaske. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ina Kiristan ɗin da suke cewa me yasa kuke ɗaga hankalinku? In kun san ku ba 'yan ta'adda ba ne, ku daina ɗaga hankalinku. Ku zo kusa mu yi magana. Ina so na tambaye ku, bom ya san musulmi? Ya san Christian?
Idan an tashi aiko mana ma'adanai daga sama, ana waye ɗin mutane. Bai fa san ina ne garin musulmai ba, bai san ina ne garin Kiristan ba. Abin da ya sa mu 'yan arewa ba ma taɓa ci gaba shine, in gaskiya ya zo, idan ya zo ta fannin 'yan uwana ne, to na karɓa. In kuma ya zo ta fannin 'yan uwanka ne, to ban karɓa ba. Misali, yanzu da aka ce ana kashe Kiristan, Kiristan sun fito, "Eh wallahi ana kashe mu, ana kashe mu." In za mu yi gaskiya, ba a kashe Muslim? Muslim ma ana musu. To amma tambayar da wasu suke yi shine, to su waye? In kun ce kun ana kashe, ai 'yan uwanku ne. A cikin Fulani babu 'yan uwanku, babu Kiristan? A cikin Fulani ba Kiristan? A kidnappers babu Kiristan? Recently nan akwai wani pastor da aka sace, aka yi kidnapping ɗin shi. Cikin ikon Allah da aka samu waye, 'yan uwansa ne 'yan garin ma suka sa aka yi kidnapping ɗinsa. Amma 'yan gari ana ta ranting, a musulmai ne, Fulani ne, a waye waye. A cikin Fulanin akwai Kiristan. Kuma na ji wai kamar musulmai ne kawai suka ɗaga hankalinsu akan issue menene menene. Waɗannan ga su nan ina ta sassa muku pejin su. Waɗannan duk sun yi magana saboda su sun san abin da yake tafiya. Kuma sun san duk ƙasashen da wannan bawan Allah ya kai wai da sunan gudumawa, ba gudumawa ya kai musu ba. Ya je ne ya lalata ƙasar. Babu inda mutumin nan ya sa hannunsa a ciki wanda ƙasar ta gyaru. Sai dai ta ƙara lalacewa. Kwanakin baya sun fito sun sanar cewa can garin, can United States su ne suke funding Boko Haram, ISIS, Al-Qaeda, duk su suke funding, da kuɗin can ƙasar suke ba su. Amma yanzu sun zo suna ce wai za su taimaki Christian ana kashe, to su waye suke kashewa? Ba waɗannan mutanen da suke funding ɗinsu ba ne? Me zai hana su daina ba su makamai? Me zai hana su daina ba su kuɗi? Su ga ko za su ci gaba da wannan ɗin Christian. Amma bai yi nan ba, sai ya ce zai zo. Da ya ce zai zo, abun fa da gaske ne, ba da wasa ake ba. Kar ku ɗauka wai wasa ne yana ci waye waye. Idan an tashi ba wai da ƙafarsa zai shigo ko da jirgi ko da me ba, ta sama za a fara aikowa. Idan ya zo ta sama kuma babu ruwan shi da inda musulmi yake ko Kiristan yake. A arewacin Najeriya ka gaya min inda babu musulmi ko guda ɗaya. Ka gaya min inda babu Kiristan ko guda ɗaya. Babu. Amma 'yan ta yankin kudu kudun nan sun fahimci meye manufarsa. Amma 'yan arewa musulman suna ce ai da ƙarar da musulunci ne, Kiristan suna ce madalla a zo a cece mu, a ɗauka mana fansa akan musulman nan, waye waye. Wannan mentality ne da jahilci. I'm so sorry, bidiyo na na baya matsayina na peace ambassador bai kamata na yi zafi haka ba, amma rai ne ya ɓaci. Ga abu kana so ka fahimtar da mutum, amma to mu dai mun yi iya namu. In kun yarda ba a America ba, ku je ku ce can South Korea su zo su taya ku faɗa. Idan an tashi zuwa kan mai uwa da wabi, da mu da ku, idan har ana son ku, me yasa United States bata buɗe boda ta ce duk Christian ya zo ga visa kyauta ya tafi ba, ya bar ƙasar saboda za ta kawo hari? Yanzu in kana tunanin kai sunanka John ko Jacob, ka je ka neman visa ka gani in za su baka. So far kai baƙin fata ne, wallahi ba za ka je ba. Ba za a baka ba. To this to show you people that ba son ku yake yi ba. Akwai abin da yake hari, amma kun kasa ganewa. The earlier you realize what wannan mutumin yake up to, wallahi the better for we, for you, for me, for her, for him, the better for us. Allah ya sa mu gane, na gode.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda aka gudanar da yadda Dauda Kahutu Rarara ya je gidan Malam na Ta'ala domin ya miƙa ta'aziyya bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu dai muka hango su na shugaban ƙasar mawaƙa wato Alhaji Dauda Kahutu Rarara, inda ya je dai tare da matarsa da kuma muƙarrabansa da babban abokinsa wato Alhikima domin su je dai su miƙa saƙon ta'aziyya. Sannan kun ga yadda wata baiwar Allah ta fito take ta magana akan shirin da Donald Trump yake so ya aiko wa Najeriya. Duk wanda bai san me ke faruwa ba, akwai wata 'yar hatsaniya fa da take son ta faru tsakanin Najeriya da kuma USA. Ya Allah, kada ka kawo ta.
Inda dai akan hakan ne dai ita wannan baiwar Allah ta fito take ta magana, inda take magana akan cewa fa ya kamata a malaman addini fa a fito a tsaya, domin ko wannan abu fa ana ganin shi kamar wasa, zai iya zama gaske. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.